Jama'a, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau Litinin 21 ga watan tara shekara ta 2020 miladiyya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, ta tabbatar da nasarar Godwin Obaseki na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Edo a Najeriya. Obaseki ya doke babban abokin karawarsa na jam'iyyar APC, Pastor Osagie Ize Iyamu, da ƙuri'u 307,955. Yayin da abokin takararsa na jam'iyyar APC Ize Iyamu ya samu ƙuri'u 223,619. Wannan ne karo na biyu da Obaseki yake doke abokin karawarsa Ize Iyamu, kamar yadda a shekarar 2019 ya samu nasara a kansa a lokacin Ize Iyamu yana jam'iyyar PDP, shi kuwa Obaseki yana jam'iyyar APC. An gudanar da zaɓen ne a ranar Asabar 19 ga watan da muke ciki, yayin da aka sanar da sakamakon zaɓen a jiya Lahadi. Ko da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai da ya taya gwamna Obaseki murnar nasarar da ya yi a zaɓen gwamna. A zaɓen. Wato gwamna Obaseki dai shine gwamna mai ci a jihar Edo. Gwamnatin jihar Kaduna ta ba da hutun kwanaki 3 don ta'aziyya da alhinin rasuwa mai martaba sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris. Mashawarci na musamman akan kafafen yada labarai da sadarwa na gwamnan Kaduna, Muyiwa Adeke, shine ya sanar da hakan cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce za a buɗe ma'aikatan gwamnati a ranar Litinin da Talata, amma ba za a gudanar da aiki kamar yadda aka saba ba. A ranar Laraba kuwa za ta zamto ranar hutu don alhinin rasuwar mai martaba sarkin Zazzau. Marigayi sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris ya rasu a jiya Lahadi a wani asibitin sojoji da ke Kaduna, kuma an binne shi a makabartar binne sarakuna wadda ke Zaria bayan an sallace shi a jiya Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Ya rasu yana da shekaru 84 a duniya. An naɗa shi a matsayin sarki a ranar 15 ga watan Fabrairu na shekarar 1975. Ya mulki masarautar Zazzau har tsawon shekaru 45. Dubban mutane ne dai suka halarci jana'izar sarkin a birnin Zazzau. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa saƙon ta'aziyya a bisa rashin mai martaba sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris. Cikin sanarwar da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Malam Abba Anwar ya fitar, Gwamna Ganduje ya bayyana marigayi sarkin Zazzau a matsayin shugaba kuma abin koyi, sannan jigo a Najeriya, wanda ya bayyana rashinsa a matsayin babban rashi bisa ga tattako tare da jajircewa wajen tabbatar da girmama al'umma. Gwamna Ganduje ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan marigayin da masarautar Zazzau da ma al'ummar Zaria har ma da al'ummar Najeriya baki ɗaya a bisa babban rashin da aka yi. Sannan ya yi addu'ar Allah ya ji kansa ya gafartawa mai martaba sarki. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labaran da muke kawo muku har ma da sauran shirye-shirye ta kan lamba 08096399266. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook da sunan mujallar Matashiya, da Instagram shi ma mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, mujallar Matashiya, mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa. An yi kira ga matasa da su kasance masu gina tsarin neman aure a bisa doron shari'ar Musulunci. Malama Fatima Nabulisi Bako, malama ta sallah, ita ce ta bayyana haka yayin shirin sirrin ma'aurata da aka saba gabatarwa a mujallar Matashiya. Malama ta sallah ta ce aure yana yin ƙarko ne matuƙar an gina shi a bisa turbar da Musulunci ya tanadar.
Ka fara samun tarbiyyarta.
Ka ga ya take, ya nutsuwa take, ya magana take da al'umma, ya suke, kana bi ba hankali hankali, sai ka dan kiwon ta kaɗan, sai ka shigar da kanka. Ba sai ka je ka cuza kanka da maciji ba, an daƙe ka dam. Yanzu aka babarta a gidan ita kanta matsala ce babba a wurin mahaifinta, bare 'ya'yanta.
Sannan ka fahimci akwai matsala.
Haka sai a ga an zo an shiga ta kai kawo, a dinga tana dama. Shi yasa ba a san gaggawa afka abu da ka dama da ya gani ya san abin da ya gano. To in aka fahimci wannan, wallahi Malam Abubakar, wallahi aure ba ƙaramin daɗe ake ba. Aure na gaskiya ba ruwan shi da talauci, ba ruwan shi da yawan dukiya. Mu'amala ce take faruwa mai kyau. Shi yana girmama ki, ke kina girmama shi.
Ta ƙara da cewa wasu daga cikin matasa na zubar da albarkacin aurensu tun a yayin neman auren, wanda hakan ya sa auren baya yin ƙarko a yanzu. Malama ta Sallah ta shawarci matasa da su bi dukkanin tsarin da Musulunci ya tanadar don ganin sun ɗore da zamantakewar aurensu. Aƙalla mutane 10 ne suka mutu yayin da mutane sama da 20 suka jikkata yayin da wani gini hawa biyu ya rushe a yammacin Indiya. Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar ta tabbatar da cewar cikin mutanen da benen ya faɗuwa akwai wasu yara da ba su kai shekaru 10 a duniya ba. Daraktan hukumar Satyan Narayan Pradhan ya bayyana a shafinsa na Twitter cewar har yanzu suna ƙoƙarin ceto sauran mutane 25 waɗanda suka jikkata a sakamakon lamarin. Sai dai an gaza gano sababin rushewar ginin, amma akan samu makamancin haka a cikin watan Yuni zuwa Satumba sakamakon yawan ruwan sama. Cutar corona na ci gaba da raguwa a Najeriya bayan da aka samu sabbin mutane 97 masu ɗauke da ita, yayin da mutane 138 suka warke a faɗin ƙasar a jiya Lahadi. A wannan lokutan dai ana samun raguwar waɗanda cutar ke harba a ƙasar. Sannan ana samun adadi mai yawa na mutane waɗanda ake sallama daga cutar, wato daga wuraren da ake killace masu ɗauke da cutar a sassa daban-daban na ƙasar. A yanzu haka dai mutane 57,242 ne ke ɗauke da cutar, yayin da mutane 48,569 suka warke. Sannan kuma an samu mutane 1,098 waɗanda cutar ta hallaka. Cibiyar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ce dai ta wallafa adadin mutanen a daren jiya Lahadi. Ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.